Sabuwa daga bakin Malam Abdul Jabbar akan dakatar da muƙabala da kotu ta yi. Malamin nan Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya yi watsi da shirin dakatar da muƙabala da kotu ta bada umarni. Malami ya bayyana hakan ne ta bakin lauyansa, Barista Rabi'u Sha'ibu Abdullahi. Lauyan ya ce su ba su sami umarnin kotu ba, sai dai kawai suka dinga gani a kafafen yada labarai. Lauyan ya ci gaba yana cewa ko a baya da kotun ta ba da umarnin dakatar da Malam Abdul Jabbar akan karatunsa, ba a sanar da su ba, sai dai kawai suka gani a kafafen sada zumunta. Haka zalika lauyan ya ci gaba da cewa idan mutane suka lura da odar kotun, babu sunan Sheikh Abdul Jabbar, kuma ba a kai masa takardan cewa za a yi zama a kotun ba. Daga ƙarshen bayanin lauyan nasa ya ce ba su cikin waɗanda ake yin shari'ar da su a gaban kotun, kuma suna sanar da kowa cewa sun shirya daram zuwa muƙabalar ranar 7 ga wata kamar yadda gwamnatin ta ba su a rubuce. Wannan dai na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan da wata kotu majistiri da ke Kano ta ba da umarnin dakatar da gwamnatin Kano dangane da shirin muƙabalar.
Don kasancewa tare da mu a duk lokacin da muka aza sabon bidiyon mu, sai a yi subscribing tare da danna wannan alamar.